Jami'an tsaron ƙasar IAS sun yi nasarar kama wani ƙaramin jirgi, wato drone, wanda aka ɗarma mishi wani abin fashewa a cikin shi a wata fafatawa da jami'an suka yi a wani ɗauki ba daɗi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Za mu yi magana ne a wannan bidiyon akan abin da ya shafi harkokin tsaro a ƙasar IAS baki ɗaya a yanzu. A ranar yau Lahadi 22 ga wannan wata na biyu shekarar 2026, jami'an tsaron ƙasar IAS sun bayyana wasu nasarori daban-daban da suka yi, musamman a ƙasar Burkina Faso da ƙasar Mali. A wata fafatawa daban-daban da aka yi tsakanin ɓangarorin na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da jami'an tsaron ƙasashen na IAS. An bayyana nasarar kama wasu kayakin aiki da shafe wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai masu tarin yawa, wanda a halin yanzu sama da mutane 70 da wasu abu daga jiya zuwa yau aka bayyana a abubuwa wanda aka yi nasarar ganin bayansu. A fafatawa da aka yi a yankin Teslat a ƙasar Mali, an yi nasarar kama wani jirgi mai wanda aka ɗarma ma drone, wato wanda aka ɗora ma abin fashewa, ko kuma mace ƙaramin jirgi, wato drone, wanda ake sarrafa shi da remote control, wato domin kai shi ko aika shi inda ake so ya fasa abin da ake so ko ya sako abin fashewa. Wannan su ne kaɗan daga cikin kayayyakin da aka bayyana wanda jami'an tsaron na ƙasashen IAS, wato Mali da kuma ƙasar Burkina Faso, suka bayyana ga al'ummar ƙasa, wanda suka yi nasarar kama ko kwatawa daga wajen ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai bayan da aka yi artabu tsakanin ɓangarorin kuɗin. A labaran da muka samu, jami'an tsaron ƙasar Mali fama a ranar yau 22 ga wannan wata suka yi ɗauke ba daɗi da wasu ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai a yankin Teslat, inda a wannan fafatawar da suka yi nasarar kwato makamai masu tarin yawa a hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma mutanen suka gudu suka bar ladarsu, wato wanda suka samu ƙofar gudu kenan, inda daga ciki suka gudu suka bar tarin babura da bindigogi kira aka karan da alburusai da dama, har ma suka gudu suka bar ƙaramin jirgi, wato wanda ake iya sarrafawa drone, wanda ake sarrafawa da remote control, wanda har an ɗarma mishi abin fashewa ko in ce bam. Wannan yana ƙara nuni da ɗaurin gindi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suke samu daga ƙasashen ƙetare. Haka zalika jami'an tsaron na ƙasashen IA suna yin abin da ya kamata wajen ƙwace kayakin da ake tallafa musu da su domin su zo su wargaza ƙasashen su. Wannan wato mataki abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma akwai hotuna na musamman wanda aka fitar, wato ne da aka ragargaji ko aka fatattaki mutanen masu ɗauke da makamai a fili ko kuma a filin daga. Kasantuwar cewa fotunan gawawwaki ne ko kuma wato ba su da kyau, an yi musu abubuwa da dama, ba za mu iya ɗora muku su a nan ba. Amma za mu ajiye muku link na chaîne ɗinmu a ƙasar bidiyon wannan idan kuna son shiga ku ga yadda abin ya kasance, cikakkun hotuna yadda abin ya kasance za mu ɗora muku domin ku gani. Ƙasar Mali ta bayyana kamar a wato ta bayyana sakamako ko adadin mutanen da aka yi nasarar ganin bayan su a ranar yau 22 ga wannan watan, kamar yadda muka samu labari yau. Sama da mutum 22 ƙasar Mali ta bayyana a ranar yau a yankin Teslas in kamar yadda aka bayyana. Al'amarin ya gudana da misalin ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 12, inda wato wannan awannin guda biyu su ne awannin da aka yi ɗauki ba daɗi da tsakanin jami'an tsaron ƙasar na Mali fama da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. An bayyana mutane da dama wanda aka ga bayan su, har ma an yi amfani da jirgi, kuma akwai mutanen da a zuwa wannan lokaci ba a ma tantance su ba, amma dai an tabbatar da mutum 22 wanda an tabbatar da cewa su wanda an ga bayan su. Haka zalika an kama wasu da dama daga ciki, banda babura da bindigu da kuma ɗiyan alburusai ko kuma sarjiyon na bindigogi. Wato wannan dai abu ya bayar da sakamako mai kyau ko an samu rijista mai kyau a wannan fafatawa da aka yi, kuma jami'an tsaro sun bayyana cewa al'amarin ya gudanar musu cikin sauƙi ba tare da fuskantar wata babbar barazana a ɓangaren jami'an tsaro ba. Wato kenan abu an tafiyar da shi yadda ya kamata, Allah ya kare jami'an tsaro, babu wani wato rauni ko rasa rayuka masu yawa wanda za a bayyana. Kuma alhamdulillahi duk ƙungiyoyin, wato duk mutanen da aka yi artaban da su, da yawancin su duk an ga bayan su, wato wasu an kama su, wasu kuma an ga bayan su ko kuma an halaka su. Su kuma ƙasar Burkina Faso, kamar yadda bayanai suka bayyana, al'amarin ya gudana a ranar jiya, inda aka bayyana cewa wato mutane masu yawa wanda aka yi nasarar ganin bayan su, kuma a yau ne aka bayyana sakamako, musamman ma yau da safe wasu kafofin yada labarai na cikin gida su ne suka ɗauki nauyi ko suka rawaito yadda abin ya wakana. Ba dai bayyana takamaimai cewa ga lokacin da abin ya gudana ba, amma an tabbatar da cewa ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman masu ikirarin shahari, su ne suka yi ƙoƙarin kai hari a wani bariki na jami'an tsaro, wanda har ma wasu kafofin yada labarai mallakin Turawa su rawaito kan cewa an yi babbar ɓanna ga jami'an tsaro, sai ga jami'an tsaro na ƙasar ta Burkina Faso. Sai dai kafofin yada labarai na cikin gida na Burkina Faso sun karyata wannan labari ko sun ce wannan labari ne na kamzon kurege. Kuma an tabbatar da cewa jami'an tsaro su suka yi nasara a wannan artabo da aka yi da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, har ma suka fitar da shaidu ta hanyar gwada bidiyoyi da hotuna na kayayyakin da aka yi nasarar kamawa daga hannun ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai, musamman ma masu ikirarin jihadi a ƙasar ta Burkina Faso, musamman ma a yanki ko iyakokin ƙasashen guda uku, Inda ake fuskantar barazana ta rashin tsaro a ƙasar ta Burkina Faso. Mu ci gaba da sa jami'an tsaronmu na ƙasashen AES baki ɗaya cikin addu'a da fatan Allah ya ci gaba da ba su nasara, ya kare mana ƙasashenmu, ya wanzar mana da zaman lafiya a cikin ƙasashen.